Mutum mai kyakkyawan ɗabi'u, mai halin kirki, mai nagarta, wanda baya ƙiyamun laili, baya azumin nafila, yana iya samun darajar mai ƙiyamun laili, mai azumin nafila, saboda kyawawan ɗabi'unsa, ko da shi baya yi. Saboda ladar sallah da kake yi da daddare a gida, ka kwana kana yi, ladar tilawarka ta Ƙur'ani da zaka wuni kana yi ka yi sauka, ladar azumin da zaka riƙa yi ka wuni kana jin yunwa, idan aka tara su, mutum mai kyakkyawan ɗabi'u wurin mutane, wajen kirkinsa da taimakonsu da gaskiya gare su da riƙon amana da cika alkawari da ƙasƙantar da kai da haƙuri akan idan an cutar da shi da kamewa akan shi kar ya cutar da kowa, yana iya sa ya tara lada irin wanda mai sallah ya kwana, mai azumi ya wuni ba zai iya samar da su ba. Sannan kuma amfanin sallarka a ɗaki ne tsakanin kai da littafinka kaɗai, amma amfanin kyakkyawan ɗabi'unka ga mutane ga mutane ne. Idan aka tara yawan mutanen da kai musu kirki aka auna, sai ka samu ladan da wanda ya kwana yana sallah ba zai samu ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba abin da yafi cika mizani wajen nauyi kamar kyawawan ɗabi'u. Akwai wanda zai zo wajen Allah, ka yi tsammani cewa wane suna gabanmu ne saboda tsananin ibada. Ku yi tsammani cewa sun fi kowa daraja saboda sun fi kowa kula da ibada. Amma wanda bai kai su kula da ibada ta nafiloli ba, ya riƙe farillansa, amma kyawawan ɗabi'unsa ga mutane ya sa mutane suna da kyakkyawar shaida a kansa, kuma har a wurin Allah haka ne, sai ka gan shi a gaba, masu sallah da azumi suna bayansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba abin da yafi cika mizani da nauyi kuma ya ɗaga darajarka a wurin Allah sama da kyawawan ɗabi'unka.